Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, Alhaji Atiku Abubakar, ya ziyarci helikwatar hukumar domin tantance shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen 2027 da ke tafe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC reshen jihar Kano ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama masu laifi sama da 200, daga ciki har da waɗanda suke tashe-tashen hankula da hana al'umma zaman lafiya. Yayin da ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta yi Allah wadai da hare-haren da aka kai makarantu tare da sace malamai da ɗalibai a sassan Najeriya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare a yau. Muna Laraba 3 ga watan Zulhijja shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Mayun 2026 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ziyarci helikwatar jam'iyyar ADC Abuja domin tantance shi. Atiku ya ziyarci helikwatar domin a tantance shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, kuma jam'iyyar ta tantance 'yan takarar da suke neman tikitin tsayawa a zaɓen 2027 da ke tafe. Shugaban kwamitin tantancewar kuma tsohon gwamnan jihar Cross River, Sanata Liyel Imoke, ya tabbatarwa da manema labarai cewar rahoton kwamitin zai tafi ga kwamitin aiki na ƙasa na jam'iyyar, inda za a yanke hukunci kan kowane ɗan takara da aka tantance. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da fitaccen masanin tattalin arziki Muhammad Hayatuddin su ne suka halarci tantancewar da aka gudanar a Abuja. Da yake amsa tambayoyin 'yan jarida, Hayatuddin ya bayyana cewar yana da ƙwarin gwiwa kan ADC a matsayin jam'iyyar da za ta iya doke jam'iyyar APC mai mulki tare da samar da mafita ta gaskiya wacce ta ginu kan ƙwarewa, amana da jagoranci mai amfani. Ya ce Najeriya ba za ta iya ci gaba da siyasa ba tare da sahihin tsari da jagoranci ba, musamman a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da matsin tattalin arziki, rashin tsaro da rashin aikin yi. A ɓangarensa, Atiku Abubakar ya bayyana cewar gabatar da kansa ga kwamitin tantancewar ba kawai aikin jam'iyya ba ne, illa wata dama ce da wato ta gabatar da shirin ceto Najeriya daga durƙushewar tattalin arziki, yawan rashin aikin yi da matsanancin rashin tsaro da ya jefa 'yan ƙasar cikin fargaba da hare-haren ta'addanci da sace-sace. Ya ce Najeriya ba za ta ci gaba da tafiya a wannan hanyar ba, inda iyalai ke fama da wahala, kasuwanci ke rushewa, kuma amincewar masu zuba jari ke raguwa saboda rashin ingantaccen jagoranci da tattalin arziki. Ya ƙara da cewa shirin tattalin arziki ya ta'allaka a kan samar da ayyukan yi, bunƙasa ɓangaren masu zaman kansu, tsauraran matakan kuɗi da tabbatar da daidaiton tattalin arziki. Tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi shi ma ya bayyana wa 'yan jarida cewar idan aka zaɓe shi matsayin shugaban ƙasa, gwamnatinsa za ta soke tsarin Federal Character, yana mai cewar tsarin na hana ƙwarewa da cancanta wajen shugabanci. Ya kuma nuna damuwa kan lalacewar ababen more rayuwa, rashin tsaro, rikicin tattalin arziki da Najeriya ke fuskanta. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta tabbatar da kammala shirinta tsaf domin gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Haka zalika, hukumar ta shaida cewar tana ci gaba da yi wa mutanen da suka cika shekara 18 kuma ba su da katin zaɓe da kuma waɗanda nasu ya lalace ko suke da buƙatar gyara a ciki, wanda suka ce za su rufe a watan jibi. Ga wannan rahoton. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, ta ce ta shirya tsab domin gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a Kano. Shugaban hukumar, Ambasada Zango Abdul, ne ya bayyana haka yayin da yake yi wa manema labarai bayani yau a helkwatar hukumar da ke Kano. Ya ce za su ɗauki ma'aikatan wucin gadi kusan 2,500 da za su yi aikin, kuma suna da tabbacin za a gudanar da sahihin zaɓe cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Shi ya sa muke wannan shirye-shirye. Za a yi wannan zaɓe 20 ga wata na watan Juni 2026 a wannan wurare. Kuma na yi bayani cewa Dawakin Kudu akwai wuraren da ake registration, 'yan siyasa na kiran su ward, mazaɓai, a wurin da za a yi guda 15, amma wurin da mazaɓai 303, kuma wanda suka yi rijista suka anshi kati 162,445.
Dangane da batun ci gaba da rijistar katin zaɓe, shugaban ya ce a halin yanzu Kano ita ke kan gaba ga waɗanda suka yi rijista ta yanar gizo da kuma waɗanda suka yi ta zahiri.
A yadda ake yanzu, babu jihar da ta wuce Kano game wanda suka kammala yin wannan rijista. Wanda suka kammala, don akwai wanda suka yi online, wanda a yanan gizo-gizo, wanda sai sun je sun yi da sa, amma mu kan mun yi taka rawa mai kyau, kuma ina jan har a gama wannan abun za mu ci gaba da taka wannan rawa mai kyau, da wuya a samu wanda za su kamo.
Ya ce an dawo da yin rajistar a ranar 11 ga watan Mayu da muke ciki, kuma za a kammala a ranar 10 ga watan Yuli mai kamawa. Hukumar ta sake tabbatarwa da al'umma aniyarta na baiwa kowa dama domin yin zaɓe tare da sanar da sakamakon abin da mutane suka zaɓa cikin gaskiya da adalci. An gudanar da taron ne yau Laraba a helikwatar hukumar a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. A nan kuma kamfanin Maltina ya shirya wani taro domin wayar da kan ɗalibai, musamman waɗanda suke karantar darasin kimiyyar lafiya, da yadda za su wato ƙarfafa musu gwiwa akan yadda suke karatu da kuma ɓangaren da suke karanta. Kamfanin dai ya shirya wannan taro ne domin ƙarfafawa ɗaliban gwiwa, inda aka yi a makarantar Governors College da ke Kano. Ga wannan rahoto. Kamfanin Maltina ya shirya taron wayar da kan ɗaliban kimiyyar lafiya kan yadda za su gane sinadaran da ke aiki a sassan jikin ɗan adam. Kamfanin ya zaɓi makarantar Governors College Kano domin yi wa ɗalibai bayanin yadda sinadaran ke aiki a jikin ɗan adam a aikace. Daga cikin abubuwan da suka nuna musu akwai yadda sinadarai masu gina jiki ke aiki da kuma sinadarai da ke ƙara kuzari ga mutane. Wakilin kamfanin da ke kula da arewacin Najeriya, Kabiru Alkasim, ya ce suna yin hakan ne domin fahimtar da ɗalibai cewar ɓangaren lafiya abu ne mai matuƙar muhimmanci da za su riƙe domin taimakawa al'umma. Sannan ba wannan ne karo na farko da suka yi irin wannan a Kano ba.
Dalilin wannan activity yau don a karawa yara ganewa na science. Akwai ɓangaren science da ana kira STEM, wato science education na makaranta. So wannan ana yi don yara su gane cewa science ba fannin karatun da za su bari ba ne, fannin karatun da za su riƙe ne. A nan kuma za a yi practical, wato an zo an fitar da duka kayayyaki nutrient, an combining, an nuna musu inda za su gani experiment take. Muna yin wannan tun zuwa can baya. In ka tuna, shekara 2 da ya wuce muna Kano mun yi wannan BUK Secondary School.
Wakilin Sarkin Kano kuma hakimin Rimin Gado, Alhaji Auwalu Mudi Yakasai, ya ce duk da cewar kamfanin ya yi hakan ne domin tallata kayansa, amma yana taimakawa ɗalibai domin fahimtar wani ɓangare na abin da suke karanta. Ya kuma shawarce su da su samu lokaci mai kyau da kuma yanayi mai kyau Da fara baiwa ɗalibai Maltina gabanin fara wani taron da za su yi a gaba domin samun kuzari.
Za ku tallata kayanku, amma duk da haka ana taɓa ilimin, kuma abu ne da zai ƙara ilimi ga su ɗalibai. Abin da suke gani a aji ake karantawa, yanzu gashi suna ganin practically, ana experiment, abubuwa suna tabbata, suna gani da idonsu. Babu shakka wannan abu mai kyau ne, kuma kamar na faɗa da Turanci, muna fata a taro na gaba irin wannan da za ku je wata makarantar, ku zaɓi lokacin da ya dace, kuma a samu guri mai ɗan dama-dama wanda babu rana mai zafi irin ta yau, kuma a irin wannan gurin. Sannan kuma in za ku raba Maltina, ku ba yaran su sha kafin su zo gurin taron, saboda zo da ƙwarinsu, kada rana ta kasara su.
An gudanar da taron ne a yau Laraba a harabar makarantar Governors College da ke Kano.
Three, two, one, go! Something is building. Watch carefully. Something is building. Something is building. Energy is released. Put your hands together for science. Put your hands together for science. Its energy keep coming out. It will keep going on and on and on like that. The energy used for your homework, to run around, to run errands, and to do what you need to do.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Albishirinku jama'a, ina gabatar muku da shahararren man girkinmu mai daɗin ɗanɗano da ƙarin lafiya. Idan aka ce muku Alrayyan Vegetable Oil, to magana ta ƙare, domin shine na farko kuma shine na ƙarshe in dai a wajen girki ne. Na gamsu da shi, na yarda da shi, sannan ina matuƙar jin daɗin amfani da shi. Sannan ƙarin daɗawa, daɗi, ɗanɗano, ƙamshi, ƙarin lafiya, sai man girkin Alrayan Vegetable Oil. Muna da mazubi wanda yake ɗaukan lita 25, akwai mai ɗaukan lita 10, sannan muna da lita 5. Na san kuna da tambaya, to kar ku samu damuwa, a duk inda kuke za ku samu Alrayan Vegetable Oil. Shine namba ɗaya, shine na ƙarshe, shi ya fi dacewa da lafiyan jikinku. Na gode.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta yi allawadai da hare-haren da ake kaiwa tare da sace malamai da ɗalibai a wasu sassan Najeriya, inda ta bayyana lamarin a matsayin na rashin hankali da kuma rashin kirki. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar na ƙasa Audu Amba tare da sakataren ƙungiyar Clinton wato Ifitibo suka sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce makarantu da ya kamata su kasance wurare na aminci domin koyarwa da kuma koyo sun koma wuraren da 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke kai hari. Ƙungiyar ta ce wannan lamari ya haifar da tsoro, firgici da kuma raunin zuciya ga malamai da ɗalibai da iyaye da sauran jama'ar da al'umma da abin ya shafa. Sanarwar ta biyo bayan hare-haren da aka kai a makarantar firamare ta hukumar ƙananan hukumomi ta Ahoro Esinele da kuma makarantar sakandare ta jama'a ta Ahoro Esinele da kuma makarantar nursery da firamare ta Baptist da ke Yawota, duk a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo a ranar 15 ga watan Mayu. Haka zalika akwai ɗalibai da malamai da aka sace a jihar Borno. Ƙungiyar ta kuma nuna damuwa kan rahotannin cewar cikin malamai da aka sace an fille kan ɗaya daga cikinsu daga baya. Haka kuma ta bayyana cewar wannan wato ƙungiyar ta yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen ganin sun kuɓutar tare da ci gaba da baiwa makarantu tsaro.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta tabbatar da kama mutane sama da 200 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar. Daga cikin waɗanda aka kama har da masu tayar da hankalin al'umma, 'yan fashi da makami, masu garkuwa da mutane da sauran waɗanda suke aikata laifuka, ciki har da masu sayar da kayan maye. Ga wannan rahoto. Rundunar 'yan sanda a Kano ta kama mutane sama da 200 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a faɗin jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da ya jagoranta helkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a Kano. A cewar sa, bayan samun bayanan rashin tsaro a kwanan nan, sun haɗa kai da sauran jami'an tsaro tare da sauya dabarun aiki, inda suka daƙile matsalar cikin gaggawa.
Mun samu rahotanni na faɗace-faɗacen daba a cikin birnin Kano, musamman unguwannin Fagge da titin IBB da Hotoro. Har ila yau an samu matsalolin tsaro a iyakar Kano da Katsina, Kano da Kaduna. Don magance waɗannan matsaloli, 'yan sanda tare da sauran jami'an tsaro a ƙarƙashin Joint Task Force JTF sun canza dabarun aiki ta hanyar ƙara tura ma'aikata, tattara bayanan sirri, kai hare-hare kan 'yan ta'adda, da ƙara sintirin 'yan sanda a tituna. Waɗannan matakan da aka ɗauka sun taimaka wajen kawo zaman lafiya. Bugu da ƙari, an tura ƙarin jami'ai da kayan aiki zuwa ƙananan hukumomi da ke kan iyaka domin hana shigowar masu laifi da kuma ƙarfafa hanyoyin samun bayanan tsaro.
Ya ce an kama mutane 149 da ake zargi da tayar da hankulan jama'a, sai 'yan fashi da makami 18, sai masu garkuwa su biyar, sai mutane 32 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Haka kuma an kama mutane 11 da ake zargi da satar babur mai kafa uku, wato a daidaita sahu, da mutane 12 masu satar mota, sai mutane shida masu satar babura da mutane 15 da ake zargi da aikata sata. Rundunar ta kuɓutar da mutane uku da aka yi garkuwa da su, sannan an kwato bindigu da harsashi mai yawa. Haka kuma an kwato makamai da suka hada da wuƙaƙe da adduna da gorori da almakashi da sauran makamai. Daga ɓangaren kayan maye, jami'an sun kama miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi da sauran kayan maye masu yawa. Haka kuma an kwato kayayyaki da aka sace waɗanda suka hada da motoci, babura, a daidaita sahu da wayoyin hannu. Dangane da rikicin da ke faruwa na faɗan daba da ake fuskanta a kwanan nan, kwamishinan ya ce sun ɗauki matakai na magance matsalar da kuma ƙarfafa tsaro a iyakokin shigowa Kano domin daƙile yunƙurin masu garkuwa da satar shanu da ke neman amfani da iyakokin Kano zuwa Katsina da sauran iyakokin jihar. Da yake bayani dangane da batun ƙarfafa tsaro a jihar, kwamishinan ya ce an ƙaddamar da jami'an karta kwana na VCRU, wanda ya ce ya ƙarfafa wa jami'an tsaro, sannan za su ƙara taimakawa tsaro a jihar Kano, wanda tuni suka fara haifar da ɗa mai ido. Dukkanin nasarar da suka samu dai sun samu ne cikin wata guda, daga ranar 20 ga watan Afrilu zuwa 20 ga watan Mayu. Kwamishinan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da bayar da haɗin kai da kuma bayanan sirri domin tabbatar da tsaro a faɗin jihar.
Nasarar da aka samu a cikin wata ɗaya ya biyo bayan goyon baya da al'umma suka bamu. Za mu ci gaba da wannan ƙuduri na tabbatar da tsaro. Jihar Kano za su ci gaba da kasancewa cikin zaman lafiya insha Allah, tare da addu'o'inku da haɗin kanku.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. A nan kuma wata mota da ta ƙwace ta yi silar rasa rayuwar jami'ar 'yar sanda da kuma wata mata, tare da rushe shaguna da dama a jihar Gombe. Hatsarin ya faru a yau Laraba a kan babbar hanyar Gombe zuwa Yola, yayin da babbar motar ɗauke da buhunhunan hatsi ta ratsa wato sassa ta kuma kutsa cikin shagunan gefen hanyar, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu tare da jikkatar wasu biyu, ciki har da direban motar. Shaidu sun bayyana cewar direban, wanda ya taso daga ɓangaren Taraba, ya samu matsalar birki kafin ya ratsa, wato ya kasa sarrafa motar, inda ya kutsa cikin shagunan da ke kusa, ya lalata dukiyoyi da jikkata 'yan kasuwa da masu wucewa.
Rundunar 'yan sanda a jihar ta tabbatar da faruwar lamarin. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Buhari Abdullahi, ya ce binciken farko ya nuna cewar direban motar yana ƙoƙarin shiga gidan mai ta hanyar da bata dace ba lokacin da motar ta samu matsalar birkin. A cewarsa, direban daga nan ya rasa ikon sarrafa motar, sannan ta kutsa cikin kasuwar inda ta bi ta kan mutane. Haka kuma an tabbatar da mutuwar jami'ar 'yan sanda ƙwaya ɗaya da kuma wani mutum guda ɗaya. A wato wani ɓangaren guda kuma, gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya yi alhini kan lamarin, yana mai bayyana hatsarin a matsayin abin takaici da raɗaɗi, musamman saboda asarar rayuka da dukiyoyi da aka samu. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.